لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara kuma cikin wannan masallaci mai albarka na ci gaba da karatun mu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a cikin watan Ramadan. Mun ga wannan masallaci na tunawa da babban malamin a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya kansa da rahama. A jiya mun tsaya ƙarshen aya, mun tsaya aya ta 115 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: "Walillahi al-mashriq wal maghrib, fa aynama tuwallu fa thamma wajhu Allah, inna Allah wasi'un alim." Yau kuma cikin falalar Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 116, faɗin Allah ta'ala: "Wa qalu ittakhadha Allahu walada." Amma kafin nan, kamar yadda kowa ya sani, mutane da dama sukan taimaka game da wannan tafsiri don gudanarsa da kuma ci gabansa, wanda wani bawan Allah daga Kano ya ɗauka yake sa mana a cikin Sunna TV Kano. Sannan kuma da an yi magana da Bishir Rediyo, amma lokacin da muka samu da su sai zama cikin dare ne, babu da rana. To sai muka ce a bar kuɗin, idan ya so da azumi sai a bayan azumi sai a dinga sawa duk sati sati. Wannan mutumi ba wani mutum ba ne, deputy gwamna ne na Kano State, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma in yana da wani buri mai kyau wanda ya cancanta a wurin Allah, muna roƙon Allah ya tabbatar masa da shi. Sannan akwai wani Isa Ɗahiru ko Isa Ashiru, shi kuma ya aiko wannan tafsiri da kuɗi naira 250,000. Muna roƙon Allah ya saka masa da gidan aljanna. Idan yana da wata kujera da yake nema, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar masa, ya taimaka masa wurin sauke nauyin da Allah zai ɗora masa. Sauran yan uwa sun taimaka bayan abin da karanta a jiya, amma dai saboda kan mu tsawaita mu cikin lokacin tafsirin, na ce a bari sai gobe in an buga sai da zo sai da faɗuwa da ya ba da kaza, da ya ba da kaza. Addinin Musulunci da kuke gani baya yiwuwa duk wurin jihadi ko yaɗa addini za a ga ana magana ne a kan dukiya da rai. Yanzu karatun da ake sawa a rediyo Kaduna, ina jin an biya kuɗi wajen 700,000, wajen naira 700,000. To sannan ake sawa. Kaga idan ku ba ku taimaka ba, ko kun yi hanya waɗanda suke da hali sun taimaka, to wani abun ba zai yi ba. So muke tafsirin nan gaba ya zama ana sa shi a gidan rediyo da dama. Da haka duk wanda yake nan gurin tafsiri ko yake waje yake jin mu, ko ya ji mu ta midiya, wannan tafsirin ana iya taimaka masa tun daga yau a yi kula da shekara mai zuwa. Kuma ina jin account number da ake amfani da shi shine gashi can, 0054, haka ne ko? Sai 260371. Haka ne daidai na karanta ko? Kusan gidan yana nan da lafiyarsa, da wani ne aka da shi ne ba zai karatu ba. Mai kyau ne tun na asalin ne ni na ba wai canza ba. Sannan bankin Unity Bank ne. To sannan kuma sai account name Imam Sheikh A Imam Max na tafsir account, haka sunan shi. Wanda zai taimaka a nan zai sa, zai zo gurin kwamitin tafsiri, kuma za a yi abin da ya kamata da izinin Allah. Allah ta'ala ya shirye da mu. Sai a rama, sai ka ce, sai ka karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، وإذا قضى أمرا.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل
وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Na wannan ayar da za mu karanta, wannan ayar mai girma tana yin raddi ne ga Nasarawa da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma tana yin raddi ga Yahudawa da suke cewa Uzairu ɗan Allah ne, kamar yadda take yin raddi ga mushrikan Qurayshawa da suke cewa mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. To shi sa sai Allah ya haɗa su waɗannan guda uku da suke da wannan aƙida ta cewa Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada. Sun faɗa sun ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙi ɗa, ma'ana Allah yana da ɗa. Subhana, sarki ya tabbata a gare shi tabaraka wa ta'ala, dan ya fi ƙarfin ya riƙi ɗa. Bal lahu ma fi samawati wal ard, bari yadda zancen yake, lahu ma fi samawati wal ard, dukkan abin da ke cikin sammai, dukkan abin da ke cikin ƙasai mallakar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kullun lahu qanitun, dukkan wanda ka gani a cikin sammai da ƙasai ba ga kowa yake yin da'a ba sai ga Allah shi kadai. Zai yi wannan da'a ne taw'an aw karha. Sannan dan Allah ya tabbatar da shi ya fi ƙarfin ya riƙi ɗa, sai ce badi'us samawati wal ard, shine makagin sammai da ƙasai ba tare da ya koya a wurin kowa ba. Wa idza qada amran, idan Allah zai zartar da al'amari, zai hukunta al'amari, ba a buƙatar lokaci, fa inna ma yaqulu lahu kun, kadai zai ce da wannan abun ne kasance. Allah na faɗa shi kuma fa yakun, sai ya kasance. To wannan aya, kamar yadda na faɗa, aya ce da take magana akan cewa Yahudawa da Nasarawa sun ce Allah yana da ɗa. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn
وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Na'am.
كذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يؤفكون.
Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul Tauba yake gaya mana cewa wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudawa suka ce ai Uzairu ɗan Allah ne. Uzairu ɗin nan da kuke gani ɗan Allah ne. Wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Su kuma Nasarawa suka ce ai Annabi Isa ɗan Allah ne. To sai Allah madauki sarki ce wannan magana su ce kawai da suke faɗa da bakin su. Allah ya ce yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl, suna kwaikwayar maganganun kafiran da suka gabata ne da suke cewa Allah ya Allah ya ce qatalahum Allah, Allah ya la'ance su. Anna yufakun, saboda me, ta yaya ake karkatar da su? Kaga Allah ya yi raddi ga Yahudawa, ya yi raddi ga Nasarawa cewa shi bai da. Amma wani wurin da Allah ya magana akan mushrikai sai ce fastaftihim.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون، أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون؟ ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون.
Allah madauki sarki ce fastaftihim, ku tambaye su.
Domin mushrikai ba sa son a haifa musu ‘ya'ya mata. Idan aka haifa mutum ‘ya mace, abin da yake zuwa yake yana ɓuya ya ɓata rai, yana tunanin cewa wannan ƴar binne ta zai ko kuma halakar da ita zai. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan mutum yana zaune aka ce ai iyalinka ta haihu, ina ma bushara da ka samu ƴa mace, to nan za ga fuskarsa ta yi baki, ta turbume, ya shiga bakin ciki. Wai saboda yana ganin an haifa masa abin kunya, sai ringa ɓuya daga mutane, saboda yana ganin an mai mummunan bushara. Sai ringa tunanin cewa ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Shin a wulaƙanci zai riƙe wannan yarinyar da aka haifa masa, ko kuma a'a zai binne ta ne a cikin ƙasa? Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. Wannan ɗanyen hukunci da suke yankewa ya munana. To kaga nan Yahuda sun ce Allah yana da ɗa, Nasara sun ce Allah yana da ɗa, mushrikai ma saboda ganganci suka ce Allah yana da ɗa, mala'iku ne ‘ya'yan Allah amma mata. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Bal bari lahu ma fi samawati wal ard, yadda labarin yake, dukkan abin da ke cikin samai da dukkan abin da ke cikin ƙasai na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kullun lahu qanitun, dukkan su masu yin da'a ne ga Allah. Ibn Amir yana karanta wannan aya babu wawu, daga kawai inna Allah wasi'un alim sai qalu ittakhadha Allahu walada. Amma baqiyatul qurra suna karanta wa qalu ittakhadha Allahu walada. Muna gane? Idan mutum ya ce Allah yana da ɗa, to wannan ba ƙaramin tashin hankali yake jawowa ba, cewa Allah yana da ɗa. Shi sa Allah baya son a ce yana da ɗa. Idan aka ce Allah yana da ɗa, sama so take ta daddare ta faɗo, ƙasa ma so take ta kyakkece, a yi tashin alkiyama. Muna gane? Haka Allah ya ba mu labari cikin Suratu Maryam.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sama ta kusa ta tsatsage, ƙasa ma ta tsatsage, a tashin alkiyama. Sannan dutse ya so ya dagargaje, duk dai a tashin alkiyama. Me yasa duk suka faɗi wannan? Suke son su yi haka an da'u lirrahmani walada, saboda an yi da'awar cewa Allah yana da ɗa, kuma wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Baya kamata ga ubangijin rahama a ce yana da ɗa, domin shi ɗa duk inda kaga aka ce wannan ɗan wane ne, to jinsin su ɗaya. Akuya tana haifar jinsinta ne, haka tinkiya, haka maciji, haka kowace irin dabba da ka sani. To ya za a yi Allah Tabaraka wa ta'ala shi baya bacci, baya gangadi, baya mutuwa, ya kuma zai haifi wanda yake yin bacci, yake gangadi, yake mutuwa? Allah baya wannan. Mala'iku ba jinsin Allah ba ne. Uzairu da Annabi Isa dukansu ba jinsin Allah ba ne. Da haka Allah bai da shi sa ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahman abdan. Duk wanda ka gani a cikin sammai da ƙasai zai je gurin Allah ne a matsayin me? A matsayin bawa. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa cikin Alƙur'ani, Allah ya nassanta ayoyi da dama da yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne. Ayoyi da dama: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja fa awha ila abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi. Dinnan Allah yana ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne. To da haka duk wani halitta da ka sani bayi ne ga Allah. Shi sa ƙarshen wannan ayar sai ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasai to yana mai yin da'a a gurin Allah. Dan ana bayyana, ana fassara kalmar alqanut da ko dai tulil qiyam fi salah ko kuma ana nufin abba'a. Haka malamai magabata suka fassara. Wannan ne yasa ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Bukhari ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce, kaga wannan hadisin kudusi ne, Allah ya ce: kazzaba Ibnu Adam wa lam yanbaghi lahu an yukadzibani. Yace dan adam ya karyata ni, ko baya kamata ga dan adam ya karyata ubangijinsa. Yace wa shatamani wa lam yanbaghi lahu an yashtumani. Yace dan adam ya zage ni, kuma bai kamata kuma dan adam ya zage ni ba. Sai Allah ya ce amma takdhibuhu iyyayi, ma'ana ƙaryata ni da yayi, fa qawluhu lan yu'idani Allahu kama bada'a. Da wasu daga cikin yan adam su da ranar tashin kiyama ba, suke cewa Allah ba zai dawo da ni ba kamar yadda ya faru. Tunda Allah ce kama bada'ana awwala khalqin nu'id, kamar yadda muka fara halitta haka za mu mayar da ita. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Za ku zo mana ɗai ɗai da ɗai ɗai kamar yadda muka halicce ku ɗai ɗai da ɗai, haka za ku zo ranar alkiyama. To Allah ya ce ɗan adam ya ƙaryata, ya wato ƙaryata wanda ya shi ne ya ce ba zan iya mai da shi ba. Ai ina ganin farkon yin halittar da ba koya ba shi ya fi wahala akan ka sake yin ta. Muna gane? Sai Allah da kansa ya faɗa ya ce walaysa awwalu khalqin bi ahwana alayya min i'adati. Yace sake halitta, yin farkon halittar ba shi ne ya fi ai sauƙi ba a ce akan sake ba. Ko kai da kake koyon abu, yin farko ya fi wahala. Muna gane? Ko me za ka yi, farko ya fi wahala. In tela ne kai za ka ɗinka riga, yin farko ya fi wahala, ta biyu ta fi sauƙi. In kafinta ne za ka kujera ko gado, yin farko ya fi wahala, na biyu ne ya fi sauƙi. In arama ne kai satun farko, to satun farko ya fi wahala kan satu na biyu, sannan kuma satu na uku ya fi sauran sauƙi. Ba haka ba ne? Haka ne. Sai ce wa amma shatmuhu iyya, amma zagin da dan adam ya mun, fa qawluhu ittakhadha Allahu walada, shine faɗin da yake cewa Allah ya riƙe ɗa. Sai ce wa ana Allahul ahadus samad, ni ne Allah ɗaya ɗayan da bashi da na biyu, as-samad, wanda dukkan bayi suka nuface shi da dukkan bukatu su kuma ya biya musu. Lam yalid wa lam yulad, kuma ni ne Allah da ban haifa ba kuma ni ba haifa ta aka ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sannan ni ne ubangijin da ba ni da kini a cikin halittu na baki ɗaya, ban da daidai da ni. Muna gane? To a wata riwayar da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wanda ita ma tana cikin Bukhari, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, Allah ce: kazzabani ibnu Adam wa lam yakul lahu dhalik, wa shatamani wa lam yakul lahu dhalik. Dan adam ya karyata, bai kamata kuma ya karyata ni ba. Dan adam ya zage ni, bai kamata ya zage ni ba. Fa amma takdibuhu iyya, amma karyata ni da dan adam yayi, fa yaz'umu anni la aqdiru an yu'idahu kama kana. Wasu daga cikin halittu suna iya cewa Allah ba zai tashe su ba. Shi sa Allah ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Na'am.
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Kafirai suna iya cewa ba za a tayar da su ba. Allah ya ce kul ga ya musu, ya ma'aikin Allah, bala, ba haka labarin yake ba. Wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, Sai an tayar da ga lamun nan, sannan kuma ga nunu tawkidi as-saqila a ƙarshe. Allah ya ce lallai tabbas sai an tashi. Ka samu da wanda in ka tsufa ya taimaka ma. Wanda kana zaune ka ce ɗauko mun littafi kaza, ɗauko mun abu kaza, ɗauko mun abu kaza, zo ka ke ka bakin kasuwa kaza, duk wannan buƙata ce. Allah bai da wannan, Allah bai da wannan buƙata. Saboda shi Allah ka'idarsa shine innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Duk abin da muke so ya kasance, muna ce ya kasance, sai ya kasance. A cikin hikimar Allah, shi yasa ya halicci, ya halitta kala dan ya nuna ma ikonsa. Ya halicci annabi Adam babu uwa babu uba. Muna gane? Haka ya halicci annabi Adam. Sannan ya zo ya halicci Hawa, tana da uba, shi ne annabi Adam, amma ba ta da uwa. Sannan ya zo ya halicci annabi Isa da wannan kalmar da ta kun fayakun, yana da uwa amma bai da me? Bai da uba. To kaga idan tunanin kai baka ka ce annabi Isa saboda Maryam ba ta da miji, kuma da kalmar kun fayakun aka halicce shi, dan haka ya zama ɗan Allah. To shi kuma annabi Adam, kaga kenan Allah ne babansa, Allah ne babansa. Kaga dai ba annabi Isa kenan a iya irin tunaninka. Sannan ita kuma Hawa baiwar Allah, kaga da sai a ce Allah ne mahaifiyarta kenan. In kuma baka faɗi wannan akan Hawa ba, baka faɗi wannan akan annabi Adam ba, to shi ma annabi Isa ba za ka faɗi wannan akan sa ba. Shi sa Allah ya ce inna mathala Isa inda Allah.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lalle misalin annabi Isa a wurin Allah misalin annabi Adam ne. Allah ya halicci annabi Adam daga turbaya, daga nan ya ce masa kun, muna gane, kasance kawai, sai ya kasance. Haka ma lokacin da Allah ya yi nufatar halittar annabi Isa, ta yi wa kun kawai fa yakun, sai ya kasance. Ko malamai da suke yin harji na Alƙur'ani suka ce wannan misalin da ke tsakanin annabi Isa da annabi Adam, hatta ambata su da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani adadi daidai da daidai ne. Annabi Adam 25, annabi Isa ma 25. Dan Allah ya tabbatar da misaliyar tsakanin su cewa komai nasu iri ɗaya ne a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To da haka a wannan hadisi na Abdullahi ɗan Abbas ya ce amma zagin da ya mun ya ce ina da ɗa, ni kuma tsarki ya tabbata a gare ni akan a ce yau ina da mata ko ina da ɗa, ba da buƙatar su. Muna ganewa? To sannan akwai hadisi a cikin Sahihul Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada asbaru ala adha sami'ahu min Allah. Ba wanda ya kai Allah haƙurin jin an cutar da shi, ya ji an cutar da shi ya haƙura, ba da irin wannan haƙurin irin Allah, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahum yaj'aluna lahu waladan. Sun kasance suna sanya wa Allah da alhali baya so. Sama da ƙasa saboda kishi so suke su daddare su kekkece dan an ce Allah yana da ɗa. Allah bai san a ce mai yana da ɗa, tunda ya ce idan ka ce mai ma yana da ɗa, zagin sa kai. Allah yana ji sai ka zage shi. Amma idan ka sake ka zage shugaban ƙasa, kama ka zage. In ka zage gwamna, kama ka zage. In ka zage chairman ɗin garin kuma, kama ka zage. Kai talakan unguwa ma da yake ganin yayi digiri na ba gaira ba dalili, in ka zage sai ci ma wai ya san yancin sa, sai sa a kama ka. Amma ga Allah ka zage shi, yana da ikon ya ce ka zama ruwa ka zama, ka zama ƙasa ka zama, ka zama kaza ka zama. Amma Allah ya ji ka zage shi ka ce yana da, amma sai ya ƙyale. Bayan wannan, cikin karamcin Allah, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Bayan sun zage shi kuma sai Allah ya dinga azurta su, yana ciyar da su, wa yu'afihim, kuma yana ba su lafiya. Da Allah ba Allah haƙuri, ba wanda yake Allah haƙuri. To wannan shi ne ma'anar wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhana bal lahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Malamai suka ce da aka ce duk abin da ke cikin sammai da a ƙasa da na sammai da na ƙasa suna yin da'a ga Allah. Aka ce to wannan aya da'a ko suna so ko ba sa so, ko suna son wannan da'a ko ba sa so, sai sun yi wannan da'a.
Shi sa aka ma Allah a cikin suratul Ra'd sai ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ard.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها ولله يسجد من في السماوات.
Muna ganewa? Shi sa ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana tasbihi da godewa Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku din saboda gajiya ba ku fahimtar tasbihin da suke yi. Da haka in ma kai ba kai ba, tufafin ka zai, takalmin ka zai, gidan ka zai, duk wani abin da yake materials ne naka da items duka za su. Kai ne kawai saboda kangarewa da butulci Allah ya halice ka kai. To shine ma'anar kullun lahu qanitun. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce badi'us samawati wal ard. Asali malamai suka ce mubdi'u ne. Muna ganewa? Daga muf'il ko maf'il sai ya canja zuwa fa'il. Wannan kuma a larabci ana yin wannan. Mubsiru sai zama basir, musmi'u sai zama sami, mu'limu sai zama alim. Duk ana wannan larabci na ɗaukar wannan. Ma'ana Allah shi ne ya ƙage halittar sammai da ƙasai ba tare da ya koya a wurin kowa ba. Shi ne badi. Shi sa idan mutum ya aikata abin da babu shi a koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce ya yi bid'a. Me yasa ya yi bid'a? Ana nufin saboda a shari'a ba shi da wanda ya koyi da shi. Muna gane? In an ce ɗan bid'a shine wanda yake bautata wa Allah da abubuwan da ba koyi yake da Annabi ba, ra'ayinsa ne. In ka ji an ce abu kaza bid'a ne, ana nufin Annabi bai koyar da shi ba. Muna gane? Amma wani zai ce ma ai sai na Umar da ya zo tara masu tahajjudi ya sa musu imani, da ya ga an fito ana yi sai ce ni'matul bid'atu hadi, ma dalla da wannan bid'a. Malamai suka ce wannan bid'a ce ta lugha ba ta shari'a ba. Ma'ana wani abu ne Annabi sallama ya fito rana ɗaya, rana biyu, rana uku ya yi mutane sallar tarawih ko tahajjudi. A na huɗu bai fito ba. Dalilin da yasa Annabi sallama bai fito ba shine baya so a farlanta wa al'ummarsa. Dan an ce sallar tarawih ko tahajjudi wajibi ne, to wani an takura masa ba zai iya ba. Shi kuma sai na Umar kaga an yi zamanin Annabi sallama, ko malamai suka ce idan illa ta gushe to hukunci sai ya tabbata. Tunda Annabi sallama tsoro ke kar a farlanta, yanzu Annabi sallama ya yi wafati, to ba za a zo a farlanta ba. Amma tunda ya shar'anta, to sai na Umar sai tara mutane akan limami, sai ce ni'matul bid'atu hadi, ma dalla da wannan abin da na fara bayan an daina shi. Kaga ai asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Annabi bai fito ya yi jami'i ba? Saboda kar a farlanta wa mutane. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, yanzu ba za a farlanta ba. Shi yasa sai na Umar ya kira wannan da haka. Muna gane? Wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To idan muka kalli wannan ayoyi guda biyu, duka ayoyin suna magana ne akan tsarkake Allah daga cewa yana da ɗa. Kuma Allah ya yi amfani da fuska guda shida a cikin wannan sura, a cikin wannan ayoyi guda biyu. Fuska ta farko, Allah ya nuna cewa shi ne mamallakin sammai da kasai. To ya za a ce da ɗa abin da mallakar sa ne? Ina wannan zai fito shine bal lahu ma fis samawati wal ard. Hanya ta biyu da Allah ya tsarkake shi ne Allah ya tsarkake kansa da cewa subhana. Wannan ya nuna kenan Allah bai da ɗa, dan ya ce tsarki ya tabbata a gare shi, ai ba zai riƙi ɗa ba. Muna gane? Sannan Allah ya nuna cewa mulkinsa ya game dukkan halitta. Tun da ya ce bal lahu ma fis samawati wal ard. Fuska ta uku, Allah ya tabbatar da cewa duk wata halitta da ya halitta tana mai da'a, sai dai akwai halitta da take yi tsawo. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce a
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qala alladhina la ya'lamuna, ma'ana alladhina la ya'lamuna, waɗanda.
Yukallimuna Allah aw ta'tina aya. Me yasa in dai wannan addinin gaskiya ne Allah ba zai mana magana mu da shi ba, ko kuma ya kawo mana wata alama, wata aya, wata mu'jiza da za mu gani mai imani da shi? Allah ya ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Kamar yadda waɗannan suka faɗa, haka waɗanda suka zo kafin su suka faɗa, mithla qawlihim, irin maganar da waɗannan suka faɗa. Duk magana iri ɗaya suke. Allah ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna, zukatan iri ɗaya ne. Wancan zuciya ce mai datti, wannan ma zuciya ce mai datti. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kad bayyana al-ayat, lallai mun yi bayanin ayoyi, liqaumin yuqinuna, ga mutanen da suke da yaqini. Idan mun kalli wannan, kafirai suna yin tambaya ne akan a kawo musu aya ko Allah ya yi magana da su. Da haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan magana magana ce ta kafiran Larabawa. Muna gane ya aka yi zama magana su? Saboda Allah ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, kamar haka waɗanda suka zo kafin su suka faɗa. To su waye kafin su? Su ne Yahudawa da Nasarawa. Amma su waye kuma suka ce laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya? Su ne kafiran Makka. Da haka Yahudawa sun faɗi irin wannan magana, Nasarawa sun faɗi irin wannan magana. Al-Hafiz Ibn Kasir yake cewa wa yu'ayyidu hadha al-qawl, iya daga cikin abin da ke ƙarfafa wannan magana, annal qa'ilina dhalika hum mushrikul arab, cewa wanda suka faɗi wancan magana ta laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya, to waɗanda suka faɗi wannan magana iya daga cikin abin da ke gaskata haka faɗin Allah ta'ala: wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Idan an kawo musu ayar ba, abin da suke cewa mu ba za mu yi imani ba har sai an ba mu irin abin da aka ba manzannin Allah. Ma'ana an ba su annabta, an ba su manzanci, su ma daga nan za su imani. Sun nemi aya an kawo, amma yanzu kuma sun koma sai an ba su annabta, an ba su manzanci. Sai Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, ko Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati. Allah shine mafi sanin inda zai ajiye manzancinsa, saboda ai manzanci zaɓi ne. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah zaɓa yake daga cikin manzanni, ya ce wanda daga cikin mala'iku ya ce wannan shine manzo kamar mala'ika Jibril. Haka zaɓa yake a cikin mutane, ya ce wannan shine manzo kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa zai ɗauki haka a ranar alkiyama da aljanna za su Allah ba wanda zai tare. Muna ganewa? Saboda mutanen aljanna tsayin su iri ɗaya ne. A aljanna ba gajere, kowa dogo ne aljanna. Eh mana, za a kai kai tsayin Annabi Adam zira'i 60. Duk wani dogon Najeriya ma gajere ne, saboda ba zira'i ba duk tsayin ka ba zira'i guda huɗu ba, to sai ka zama zira'i 60 a ranar alkiyama. Sannan Allah zai fito, ba wata ni'ima da ta wuce ganin Allah. Allah ya samu ga Allah. Amma a duniya duk wanda ya ce ma ya ga Allah maƙaryaci. Ba a ganin Allah a duniya. Aramma Annabi Musa ya ce Allah ina so in ganka, rabbi arini anzur ilayk. Allah ya ce ya isa. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, nuna mun kai in ganka. Sai Allah ya ce lan tarani.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر
Musa da ya je zai miƙaci da Allah da jama'arsa, sai ya ce, "Allah, abin da nake so ka ɗan nuna mun kai in ganka." Allah ya ce, "Lan tarani, ba za ka gani ba, Annabi Musa, amma kalli wancan dutsen. Walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani." Duk wancan dutsen, in dai kaga dutsen ya tabbata a inda yake, to da sannu za ka gani. Hasken Allah yana yin wani akan dutsen nan, kawai sai dutse ya ragargaje. Annabi Musa ya faɗi ya suma. Yana farka ya ce, "Ya Ubangiji, na tuba." To kaga Annabi Musa da Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima, shi yana magana da Allah amma bai ga Allah ba. Amma wani sai ya ce ma kawai wai yayi tarbiyya, wai yayi usuli, yayi fana'i, wai ya ga Allah. To Allah ya sa usulin ba zuwa wutar jahannama ba. Mutum kawai ya ƙarya ya ce ya ga Allah, kuma ƙarya yake. Saboda duk yadda za ka siffanta Allah, to ba haka yake ba. In dai ka karanta tauhidin da ke bayan farkon risala, ka san duk inda za ka kwatanta Allah, to Allah ba haka yake ba. Amma wani sai zai ce wai yayi tarbiyya, a tarbiyyar yayi usuli, daga usuli yayi fana'i, daga fana'i kuma ya ga Allah. Ana ke ganin Allah? Ba a ganin Allah. Ya nasanta Qur'ani ya ce ba a ganin Allah, amma a ranar alkiyama za mu ga Allah. Tunda Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Wata fuska za ka ta ranar alkiyama mai haske, saboda me? Saboda za ta kalli ubangijinta. Mummunan fuska ba za ta kalli Allah ba. Shi sa duk ɗan aljanna kyakkyawa ne. In ma muni gare ka, gama munin ka a duniya, amma kana shiga aljanna za ka zama fes kyakkyawa a gidan aljanna. Muna gane da suka gabaci zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da manzo zai zo wannan al'ummar, face sai sun kira shi da mahaukaci ko sun kira shi da mai tsafi. Har ma Allah ya ce a tawasaw bi, ko dai wasiya suke wa juna ne. Amma Allah ya ce bal ba haka ba ne, qaumun taghun, bal hum qaumun taghun, su din mutane ne masu ƙetare iyaka. Ba kafirai suke, ba sa ganin girman annabinsu, ba sa ganin girman kowa. To kai kuma abin da ake so ke girmama Allah, ka girmama manzanka sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce:
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Na'am, daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jiyo akalan magana zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace inna arsalnaka bil haqqi, lalle ya ma'aikin Allah, mun aike ka da gaskiya, ka zama bashiran mai bushara, wa nadiran mai gargaɗi, wala tus'alu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka ba game da ma'abuta wutar jahima, ba ruwan Allah da tambayar ka. Saboda me? Saboda kai sako aka ce ka isar, kuma ka isar da sako. Saba wanda suka shi sai ya kawo su wuta. Muna gane wannan ayar idan mun kalla tana nuna mana kima da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan Abdurrahman ibn Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa na Taysirul Karim Ar-Rahman yake cewa wannan ayar ta haɗu abubuwa guda uku manya manya. Yace na farko da ayar ta yi magana akan ainihin risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gaskiya ce. Dan Allah ce inna arsalnaka bil haqqi, ya ma'aikin Allah, mu mun aike ka da gaskiya. Ashe duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Muna gane? Sannan wannan ayar ta haɗu akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ce magana akan sirarsa saboda an farwaye shi, an ce bashiran, mai bishara ne ga wanda ya aikata abin da Allah yake so, cewa zai shiga aljanna. Nadiran, mai gargaɗi ne ga wanda ya saba wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai shiga wuta. Wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku, yana magana akan cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Qur'ani da hadisi gaskiya ne. Wannan shine abin da Abdurrahman ibn Nasir Sa'di ya faɗa a cikin tafsirinsa. To kaga na farko dai, risalar manzon Allah gaskiya ce, sirarsa abin yabawa ce, sannan kuma abin da ya zo da shi na Qur'ani da hadisi babu Shi sa duk mutumin da ya faɗi maganar da ta saba Qur'ani da hadisi, duk girmansa, to za a ajiye maganarsa ne abin da yake shine Qur'ani, shine hadisi. Imam Malik bin Anas, Allah ya cika sa da rahama, da ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi ta magana mai bankai, ya ce: "Kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr." Yace duk wani mutum da ka sani a duniya, duk girmansa, ko sahabi ne shi, kaga sahabi ne aljanna ne, to ko su ne, a cikin maganar su akwai ta karɓa, akwai ta ajiyewa. Yace banda wanda ke cikin kabarin da shi duk maganarsa gaskiya ce. Shi sa Abdullahi ibn Abbas ya rawaito hadisi, yana cikin Musnad na Imam Ahmad. In manzo Allah ya faɗa hadisi, Abdullahi, Allah ya ce: "Inna arsalnaka shahida." Allah ya ce mu ne muka aike ka zama mai shaida akan al'umma, wa mubashiran, ka zama mai bishara cewa dukkan wanda ya aiki na gari zai shiga aljanna, zai shiga cikin rahmar Allah, wa nadira, ka zama mai gargaɗi, ka hana mutane, ka gargade su cewa in kun yi kafirci mutu za ku, dan su ji tsoro kasu. Sannan ya ce mun aike ka a matsayin da'iyan ilallah, mai kira zuwa ga Allah. Sannan mun aike ka a matsayin sirajan munira, fitila mai haskakawa, mai haske. Ma'ana duk wanda yake neman hanya ya bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce: "Wala tus'alu an ashabil jahim." Ba za a tambaye ka ba game da ma'abuta wuta, ta yaya suka shiga wuta, wannan kuma matsalar su ce ba ta ka ba. La nas'aluka an kufri man kafara bika. Ba za mu tambaye ka me yasa suka kafirce maka ba, saboda me? Fa inna ma alayka al-balagh wa alaina al-hisab. Kai abin da zaka yi ka isar da sako. Amma in manzo Allah ya isar da sako, ba wanda zai bi wannan sako sai wanda Allah ya yi tawfiki. In kaga kana bin Qur'ani da sunna, to wallahi Allah zabar kai. Godiya ya kamata ka ringa yi wa Allah, kana ƙara da'a a gare shi. Wanda bai bi ba, kar ka mai isgilanci, domin Allah bai mai tawfiki ba. Da Allah ya mai tawfiki, shi ma da ya bi. Muna gane wannan? A jumhur gaba ɗaya sun karanta wala tus'al, amma Nafi'u ya karanta wala tas'al, kar ka tambaya. Kaga can ce aka ba za a tambaye ka ba, amma nan kuma kar ka tambaya a wannan qira'a ta Nafi'u. Kar ka tambaya game da mutanen wutar jahannama ya aka yi aka sa su, kafirci suka yi. Shi ko Allah ya ce: "Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimina min ansar." Kafirci suka yi, suka shirka, da aka wutar jahannama ce makomarsu. Muna gane? Shine ma'anar inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim. Wannan me yake nuna ma? Yana nuna ma cewa baka da hanyar bi, baka da abin da za ka yi sama da biyayya, sama da da'a ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi yasa ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, ya ce: "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Duk wanda ya gani a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga aljanna, sai dai wanda yake, wanda baya so ne ba zai shiga ba. Kila daga cikin sahabbai aka ce: "Man ya'ba ya Rasulullah? Waye zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba da ka'ida, ya ce: "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Wanda ya min da'a zai shiga aljanna ko a cikin shiryarsa. Ya zo mana da aqida. Muna gane? Ya zo mana da aqida, ya zo mana da ibada, ya zo mana da mu'amala. So da yawa zaka samu mutum da lafiyayyar aqida, aqida sosai irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka same shi akwai dagewa da ibada, amma an zo gurin mu'amala zero. Da zaka shiga cikin gida matarsa ta baka labarinsa, sai ka ji ba za ka iya siyan sa naira 1 ba. Da abokansa za su gaya ma ko shi waye, ba za ka siye shi naira 1 ba. A cikin mu'amala da shi za a ga ba shi da haƙuri, ba shi da kyauta, bai da karamci, bai da gaskiya, bai da amana. Duk irin wannan halayyar da suke kai mutum zuwa ga aljanna nan take, za ga mutum bai da wani. Amma dukkan wata cuta ta zuciya za ka same shi, za ka shi da mugunta. Duk wanda yake aiki ƙarƙashin sa ya san muguntarsa. Duk wanda yake rayuwa a gidansa ya san mugu ne, dan yana iya zuwa ya siyo tsiren 500, 1000 ya ci, matarsa ba ta ci ba, 'ya'yan ba su ci ba.
Yana iya yi. Wai sai wani magana da Hausa suke faɗa, wai mai nema baya ci, ya fita sai dai a nemo shi. Abin da ai wayo ne, tunda wannan ai ba aya ba ce, ba hadisi ba ne, kariya ce. Za a gan shi matarsa ba abin da ke bani mamaki a cikin society na Hausawa, miji na zagin mata, mata na zagin miji. To yadda ya kamata ka zama shine matarka ko ba ka nan ta yabe ka, ke ma mijinki ko ba ki nan ya yabe ki. Amma za a ga a mu'amala zero ne mu. Za a ga mutum yana takama shi Ahlus sunna ne, amma maƙotansa suna kuka da shi. Bai san ya gaishe su ba, bai san ya samu ya ba su ba, bai san abin murna ya same su ya je musu murna ba, bai san abin jaje ya same ya je jajanta musu ba. Amma kuma yana cewa shi Ahlus sunna ne, annabi ba haka yi ba. Wani ma saboda yana takama shi Ahlus sunna ne, duk wanda ba Ahlus sunna ba ne, wani bid'a ne, ne bai sallama. To dan bid'a ne ba musulmi ba ne. Annabi ce kai sallama ga musulmi, kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Amma mu sai ɗauki girman kai, wannan duk cancanci ne musallama ba. To ibadar da kake, wa ya gaya ma Allah ya karɓa? Abu Darda da Ali ibn Abi Talib sun faɗi wata magana iri ɗaya. Dukan suka ce da sun san Allah ya karɓi ibadar su ƙwaya ɗaya, da sun yi murna, saboda sun san cewa Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kadai Allah yana karɓa ne ga masu yin tsoronsa. Malam da Yahudi yana aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaro kuma. Manzala sallallahu alaihi ya je har gidansu, gidan Yahudawa, ya duba shi. Manzala sallallahu yana duba shi ce, "Ka musulunta." Yaron sai ya kalli Annabi sallallahu alaihi yana son musulunta, sai ya kalli mahaifinsa. Shi kansa mahaifinsa, saboda kyakkyawan ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce min ati Abul Qasim. Yace kai wa baban Al-Qasim da'a. Yaro ya je musulunta, ya faɗi kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana murna, yana alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Mun gode wa Allah wanda ya tsere. Ba na mahaifin wani ba ne, ba na garin wasu ba ne, ba na mahaifin wani ba ne, ba na wani ba ne, musulunci ne na Allah. Duk wanda ya kiyaye ka'ida, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, to wannan shine musulmi kawai. Da haka sai mun rinka gyara lafazin, mun gyara mu'amala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya zo mana da halaye na ƙwarai masu kyau. Shi yasa ya inganta daga Ata ibn Yasar yake cewa na gamu da Abdullahi dan Amr dan As, sai ce ya ce akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Tawra. Yace ba ga ya mun sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin At-Taura. Faqala ajali, sai saurara, wa innahu la mawsufun fi at-Taurati bi sifatihi fil Qur'an. Yace kai annabin nan naku mai girma, yadda aka siffanta shi a cikin Alqur'ani da halayen kyau, to haka ma aka siffanta shi a cikin At-Taura da halayen kyau. Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi cikin At-Taura fa, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyyin. Mun sanya ka mai shaida, mai bishara, mai gargaɗi, katanga ga mutanen da ba su iya karatu ko rubutu ba. Wa anta abdi wa rasuli. A cikin At-Taura Allah ya ce da Annabi sallama, kai annaba, kai bawa na ne kuma manzo na. Sammaituka al-mutawakkil, na sama suna al-mutawakkil, mai dogaro. La faddan wala galidan, kai ba mai tsanani ba, ba mai tsauri ba. Walau kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik. Muna gane? Sai ya ce masa wala sakhaba fil aswaq, kai baka kwarmato a kasuwa. Amma wani sai ya zo cikin kasuwa ba sai yake ga maganin kaza, ga maganin kaza, in kai kaza za ka yi kaza, ba za duk mai wannan da mutunci. Manzo Allah baya kwarmato a kasuwa. Wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a, manzo Allah kuma mummuna baya rama da mummuna. Walakin ya'fu wa yaghfir, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gafartawa yake, yayi afwa. Walan yaqbidahu hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Allah ba zai taɓa ɗauke manzo Allah sallallahu alaihi ba har sai ya ɗora mutane akan addinin da bai karkace ba. Bi an yaqulu la ilaha illallah, mutane su dinga cewa la ilaha illallah. Fa yaftahu bihi a'yunan umya. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani makahon ido da ya kasa ganin gaskiya, to Allah zai buɗe wannan gidan. Wa adanan summa, duk wani kunne da baya jin gaskiya, zuwa manzon Allah zai sa ya ji gaskiya. Sannan wa quluban gulfa, sannan duk wani wato zuciya da take a tokar ba ta iya fahimtar gaskiya, zuwa manzon Allah ta'ala, Zai buɗe wannan. To wannan shi ne siffarsa a cikin Attaura, kamar yadda wannan athar yana cikin Musnad na Imam Ahmad.